Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat. Kashi na 50, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washegari ya kama ranar Asabar da yamma Sudais ya zo ya fita da ita don su zaga gari. Duk sanyin garin da ake amma yanayin ya yi musu daɗi. Ita dai ta san Sudais son ta yake yi fiye da zatonta, amma ba ta san me yasa ta kasa kwantar da hankalinta da shi ba. Amma dai ta ji daɗin fitar da suka yi. Don babu wani damuwa tare da ita ya maido ta gida, kewan shirin ne take ji gaba ɗaya ta ji babu daɗi. Ranar Lahadi da safe tun da ta tashi ta shiga kicin don girka masa shinkafa da miya. Ƙarfe 10 ta kira shi, bayan ya ɗau wayar jin muryarsa a hankali ta ce, "Bacci kake, barista?" Ya ce, "Eh, amma na tashi." Ta ce, "Ka yi haƙuri, ban san cewa zan tashe ka ba. Da ban kira ka ba, ka gaya min adires ɗinka sai na kawo maka breakfast." Ya miƙe zaune da kwancen da yake kan gado ya ce, "No, ba sai kin ba kanki wahala ba. Zan shirya yanzu in fito." Ta ce, "To ka yi haƙuri." Ya ɗan zaro idanuwansa ya ce, "Haƙuri kuma dear?" Murmushi ta yi ta katse wayar. Bedroom ta wuce ta shiga bathroom ta yi wanka ta fito ta shirya cikin ƙananan kaya. Tana zaune gaban mirror tana gyara gashinta kawai ta taɓe baki ita kaɗai. Yanzu su Maryam gaba ɗaya sun tafi Najeriya biki kenan. Ɗan tsaki ta yi a ranta ta ce, "To me ma na damu?" Turo baki ta yi ta miƙe ta ɗaure gashinta ta ɗau rigar sanyi ta sa da head warmer ta dawo falo ta zauna. Ranar Lahadi kuwa da safe Khadija ta raka Sudais airport, har ranta ta dinga jin kewar shi. Bayan ya tafi duk jikinta ya sanyi, tana tsaye inda za ta ɗau cab a wajen airport ɗin. Kamar an ce ta kalli gefenta ne ta ga Khalil a tsaye, alamar fitowarsa kenan shi ma daga cikin airport. Farar shadda ce a jikinsa sai walƙiya take. Khadija ta ɗauke kai da sauri tun kan ya kallo inda take ta ƙara sabon cab da ta gani. Ta shiga ta faɗa ma direba inda za ta. Suna isa gida ne ta fito ta ba shi kuɗinsa, sannan ta shiga ciki da sauri ta buɗe jakarta. Tana ƙoƙarin ciro makulli daidai nan Khalil ya shigo gidan. Bata yarda ta juya ba ta buɗe ƙofar ta ta shige. Ɗaki ta wuce ta tattara kayan karatunta ta ɗau kayanta kala biyu da nightwear ɗinta. Riƙe da jakarta kulle apartment ɗinta ta yi ta wuce kamar wacce ake jira a waje. Tana fita ne ta samu cab ta hau zuwa gidan Vanessa. Gaba ɗaya ranar a gidan ta yini. Sai dai gaba ɗaya ba daidai take jin kanta ba, saboda mazan Turawan da ke zuwa suke shige da fice a cikin gidan. Ga shi ba isasshen hankali gare su ba, duk ta takura. Ta so koma gida da daddare amma saboda sanyi ta haƙura ta kwana a gidan. Washegari daga gidan ta shirya zuwa school tare da Vanessa. Bayan sun yi breakfast suna gama lectures ne Vanessa ta sake jan Khadija suka koma gidanta. Tana zaune falon Vanessa bayan ta yi magariba idonta a kan takardun hannunta ta jawo wayarta da ke ringing, namba Aliyu ta gani. Sai a sannan ne ta tuna da yaronta ta yi picking ɗin kiran. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "How are you, Iman?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, ya ɗana?" Ya ce, "Na ga kin mance da shi gaba ɗaya." Ta haɗe rai ta ce, "Ta ya zan mance da shi?" Murmushi ya ce, "To gobe da safe zan kawo shi don ya samu ya je makaranta." Ta ce, "Kun dawo ne?" Ya ce, "Eh, Ɗazu da yamma. Shiru ta ɗan yi kafin ta ce, "Ka kawo min shi anjima." Ya ce, "To shi kenan." Daga haka ta katse wayarta. Ranar Talata bayan sun gama lectures ne misalin ƙarfe 2 Khadija ta koma gida. Buɗe ƙofar apartment ɗinta ta yi a hankali ta shiga sannan ta rufe. Gyaran gidan ta shiga yi bayan ta tsaftace ko'ina ne ta buɗe ƙofar kicin za ta zub da shara suka yi ido huɗu da wata yarinya da ta zo zub da shara ita ma. Yarinyar ce ta fara cewa sannu. Khadija ta ce ina yini? Yarinyar ta ce lafiya lau. Jiya da muka zo mun duba baki nan, ashe kin dawo. Khadija ta ɗan yi murmushi ta ce eh, yanzu na dawo. Yarinyar ta ce ayya, to sannu da zuwa. Khadija ta ce idan na gama zan shigo yanzu. Yarinyar ta ce to sai kin shigo. Daga haka Khadija ta wuce ciki. Allah ma ya san ba don ranta ta so suka ta faɗa haka ba. Kawai dai yarinyar ta mata kwarjini ne. Sannan kuma sai ta ga kamar suna kama. To ko dai ita ce wacce su Dija suke faɗi. Taɓa baki ta yi ta wuce bedroom ɗinta, wanka ta yi ta sauya kaya ta yi sallah azahar sannan ta ninke hijab ɗinta ta yafa mayafi ta fito. A hankali ta danna bel ɗin apartment ɗin Khalil. Bayan wani lokaci wata ta buɗe ƙofar. Khadija ta ce ina yini? Yarinyar da ke ta kallonta ta ba ta hanya ta ce lafiya lau. Shigowa falon Khadija ta yi gabanta na faɗuwa. Wasu 'yan mutane ne a falon kuma yawanci duk manya ne. Ta durƙusa jikin kujera a hankali ta ce ina yininku. Amsa mata suka yi da fara'a. Wata a cikinsu ta ce ikon Allah, ji mai kama da su Maimun. Yarinyar da ta buɗe ƙofar ta ce wallahi anti na zata Safina ce ta dawo ce ta da farko. Haka na tsaya da mamaki ina kallon ta don na san Safina na ɗaki ai. Ita dai Khadija bata ce komai ba sai murmushi da ta yi. Wata mata da ke kusa da ita ta ce dama haka Allah ke ikonsa ai. Tashi ki shiga ciki, 'yan matan suna can gaba ɗaya. Wacce ta buɗe mata ƙofar ce ta kai ta har ɗakin da Jawahir da 'yan uwanta suke. Khadija dai gabanta sai faɗuwa yake, ta sunkuyar da kanta da sallama ta shiga ɗakin. Bayan yarinyar ta buɗe mata ƙofa. Suka haɗa ido da Jawahir da ke zaune a gefen gado tana danna wayarta. Sosai ta yi kyau. Sai wani haske take da cakulet ɗin fatarta. Hannayenta sun sha lalle, kana ganin ta kaga amarya. Khadija ta sunkuyar da kanta. Maryam ce ta fara miƙewa ganinta ta ce la Khadija, ashe kin dawo. Khadija ta ƙirƙiri murmushi ta ce eh, ban daɗe da dawowa ba. Maryam ta ce ayya, sannu da dawowa, ga waje ki zauna. Bata kai ga zama ba Dija ta fito daga bayi, tana ganin ta ta rungume ta da murna ta ce Khadija, har na gaji da jiran ganin yaushe za ki dawo. Gashi babu wanda yake da lambar ki, sannu da zuwa. Khadija ta ce ayya, ni ma ban san jiya za ku taho ba, ina gidan ƙawata. A hankali Khadija ta zauna, Dija ta zauna kusa da ita. Tana kallonta da fara'a ta ce mun taho rakiya amarya. Khadija ta kalli Jawahir a hankali ta ce sannu amarya. Allah ya ba da zaman lafiya. Sai a sannan Jawahir ta ƙara kallonta babu yabo babu fallasa ta ce amin. Dija sai kallon Jawahir take alamar bata ji daɗin yadda ta amsa mata ba. Ita kanta Maryam ɗauke kanta ta yi. Safina ta shigo ɗakin ta ce la, ashe har kin shigo. Khadija ta yi murmushi ta ce eh, na shigo. Ta ƙaraso ta zauna ita ma ta ce su Anti Dija na ta bani labarin ki a Najeriya, sai gashi yau na ganki. Kin lura da kamar da muke yi kuwa? Dariya ta ba Khadija, Maryam da Dija ma suka yi dariya. Banda Jawahir da ta tsuke fuska. A hankali Khadija ta ce ikon Allah kenan. Safina ta ce gaskiya ne. Amimu tana gaishe ki. Khadija ta yi murmushi ta ce na amsa sosai. Hira suka dinga yi a ɗakin banda Khadija da sai dai ta yi murmushi idan sun kalle ta. Duk a takure take, ta ƙagu ta tashi ta wuce, amma ta kasa tashi. Agogo ta kalla ganin 3 ya wuce ta yi ƙarfin halin miƙewa ta ce zan shiga ciki ina aiki ne. Safina ta ce amma za ki dawo ai. Murmushi Khadija ta yi ta ce eh, zan dawo anjima.
Rakota suka yi falo. Khadija ta yi waɗanda suke zaune a falon sallama, ta buɗe ƙofa za ta fita suka kusa cin karo da Khalil. Suna haɗa ido ne ta yi saurin sunkuyar da kanta yadda ta ɗan gigice, shi ma hakan ya yi. Ya saurin ba ta hanya, ganin Dija da Safina na bayanta ta yi ƙarfin halin ce masa ina yini, ya ce lafiya lau, ya gida. Fita ta daga falon ba ta ce komai ba, ta buɗe apartment ɗinta ta shiga ta rufe. Ganin la'asar ta yi, ta ɗaura alwala a bayi ta yi sallah sannan ta kwanta. Wayarta ta ɗauko ta buɗe data, tuna da ta yi da sauri da ɗazu barista ya ce zai turo mata saƙo ta duba. Ko ya bar Dubai ɗin ma oho, ai kuwa tana buɗewa ta ga message da ya turo mata da yawa. Ta shiga tana kallon message ɗin. Kusan gaba ɗaya hotuna ne, downloading ɗinsu ta yi ta fara gani. Murmushi ta yi ganin set na akwatuna ne, ya ce ta zaɓi wanda take so. A hankali ta dinga dubawa, babu na banza gaba ɗayansu. Murmushi ta yi masa ta yi reply sannan ta tura mishi ta ce duk sun yi kyau sosai. Daga haka ta kashe datanta. Bayan kusan minti 10 sai ga kiran shi, ƙuri ta ƙura wayar ido. Can ta ɗaga a hankali ta kai kunne haɗe da sallama. Daga ɗaya ɓangaren ne ya ce Amira, ta ce na'am, good day. Ya ce na gode, na ga reply ɗinki kuma ni ba tambayar ki na yi ko sun yi kyau ba. ‘Yar dariya ta yi ta ce barista, amma ai kai ma ka san sun yi kyau. Ya ce eh, tambaya ta a nan shi ne wanne kika fi so? Ta yi murmushi ta ce ni ban san wanne ne zan ce ba barista. Ya ce to shi kenan, sai ki tambayi ƙawayenki. Ta ce to zan tambaya. Ya ce ina fa jiran ki kafin gobe don gobe zan bar Dubai. A hankali ta ce to barista. Daga haka ya yi mata sallama ya katse wayar. Ta koma ta kwanta a sanyaye. Juye-juye ta dinga yi tana ƙoƙarin ba ta ga damuwar da take ya dirar mata a zuciya ba. Can ta miƙe ta fara jin yunwa, kicin ta tafi ta ɗaura ruwan zafi don tafasa shayi. Kamar an ce ta leƙa windo ta ga Khalil a zaune ba yana nan ba abin da yake. Haɗa ido suka yi, ta saurin ɗauke kanta ta ci gaba da abin da take. Tasowa ya a hankali ya iso kusa da windon ya tsaya yana kallon ta. Ita kam duk ƙoƙari take a kan kar ta kalle shi. Take cewa ina maka farin ciki, ina taya ka murnar aure. Allah ya ba da zaman lafiya. Kallonta kawai yake, can a hankali ya ce Khadija. Kashe gas ɗinta ta yi ba tare da ta kalli inda yake ba, ta nufi ƙofar fita a kicin ɗin, ya bi ta da kallo. Har ta fita ta rufe ƙofar. Shayin da bata sha ba kenan. Tana zaune a falo wayarta ya fara ƙara. Ɗauka ta yi ganin mai kiranta, ta yi picking ta kai kunne ta yi shiru. Ki fito muna waje, abin da Aliyu ya ce mata kenan. Ta miƙe a hankali. Ta tafi ɗaki ta ɗauko hijab ɗinta ta sa ta fita. Tana isa kusa da motar ne ta buɗe, ganin ba shi da alamar fitowa ta fiddo da shirin. Tana kallon shi za ta wuce ya ce jira ki karɓi saƙon momi. Bata ce komai ba ta tsaya, ya fito ya buɗe bayan mota ya ciro wani leda ya bata. Amsa ta yi ta ce mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Har ta juya za ta tafi sai kuma ta tsaya tana kallon shi. Ta ba shi wayar ta ta ce ka sa min nambar ta sai in kira ta ne mata godiya. Karɓar wayar ya sa mata lambobin momi ya miƙa mata, ta amsa ta ce na gode. Ya ce kar ki manta ki tambaye ta jikin Anty Khadija idan kin kira ta. Ta ce har yanzu ba ta samu sauƙi ba. Ya ce ai har yanzu tana asibiti. Shiru Khadija ta yi, lokaci ɗaya jikinta ya sanyi, can ta ce to Allah ya ba ta lafiya. Ya ce amin. Cike da ƙarfin hali ta ce a jikin Ikilima fa? Ya shafa kansa ya ce tana can fa wajen family ɗin babanta. Ban samu zuwa duba ta ba. Saboda kwana 3 kawai na yi Zaria nake ta tafiya gun Anty Khadija. Khadija ta ce to Allah ya sauƙe, idan muka yi hutu nan ba da daɗewa ba zan je gida sai in je in duba Anty Khadija da Umma. Ya ce to shi kenan. Shiru ta ƙara yi sai kuma ta kalle shi ta ce ina son tambayar ka please.
Yana kallon ta ya runguma hannunsa ya ce, "Ina ji." Khadija ta ce, "Ya dangantakar ku da su Dija?" Ya ɗan yi shiru yana tunani kafin ya ce, "Wace ce Dija kuma?" Ta kalle shi ta ce, "Dija ce, baka sani ba?" Buɗe ido ya ce, "Oh, wai wacce kika tarar a gidan ranar da na kai ki? Kike nufi ƙawar Maryam?" Khadija ta ce, "Eh. Kawai dai 'yan uwa ne dai kawai. Dad ɗin Maryam da dad ɗinsu abokai ne tun yarinta. Idan ban manta ba shi ne kawai." Khadija ta ce, "To Maryam fa?" Ya shafa kansa ya ce, "Mahaifiyarta ƙanwar abbana ce, dad ɗinta kuma a ƙarƙashin mahaifina yake aiki, so Maryam cousin ɗita ce." Khadija ta ce, "Okay." Yana kallon ta ya ce, "Amma me yasa kike tambaya?" Wani kallo ta masa ta ce, "Laifi ne idan na tambaya?" Murmushi ya ce, "Ba laifi ba ne, yaushe za ku fara jarabawa?" Ta ce, "Nan da sati 3." Ya ce, "Okay, Allah ya kai mu." Ta ce, "Amin." Daga haka ta kama hannun Shirim da ke tsinkar flowers ta nufi cikin gida. Aliyu ya bi su da kallo, Shirim na ɗaga masa hannu har suka shiga cikin gidan. Da daddare Khadija na bedroom tana karatu. Bayan Shirim ya yi bacci ta ji an danna bell. Sosai gabanta ya faɗi, ta kalli agogo, a lokacin ma 8 ya yi. Ta miƙe a hankali ta isa gun ƙofar ta tsaya ta ce, "Wace?" Jin muryar mace ne ya sa ta buɗe ƙofar. Safina ce a tsaye a bakin ƙofar ta ce, "Khadija, ina son na kwana a nan ne kusa da ke." Khadija ta ce, "To shi kenan, barkanki da zuwa." Daga haka ta ba ta hanya ta shigo falon tana cewa, "Su Anty Dija suna takura min, shi yasa na yo nan. Da dare bai yi ba ma gidan su Maryam dama zan tafi." Khadija ta yi murmushi ta ce, "Mu shiga ciki." Bin bayanta Safina ta yi har suka isa bedroom ɗinta. Safina na kallon Shirin da ke bacci ta ce, "Wow, wannan ɗan uwanki ne?" Murmushi Khadija ta yi ba ta ce komai ba. Can kuma ta ce, "Ki hau saman gadon." Safina ta hau kan gadon zuwa ɗaya side ɗin ta ce, "Ina fatan ba zan takura ku ba." Khadija ta zauna gefen gadon ta ce, "Haba dai, wani takura?" Safina ta ce, "Kin san har na fara ba abbanmu labarinki." Khadija ta yi dariya ta ce, "Haba dai." Safina ta ce, "Eh mana, ko mijin Jawahir Dr. Ayman ɗin dinga kallo na ya jiya, kin san jiya muka zo da shi, da yake bai san ni ba dama tun da ba gida ɗaya muke da Jawahir ba, cousin ɗina ce, mahaifinta da kuma babarta a family ɗaya suke." Khadija ta ce, "Ayya, hakan ya yi kyau." Safina ta ce, "Ke karatu kawai ya kawo ki ƙasar nan kenan?" Khadija ta gyaɗa kai ta ce, "Na ma kusa gamawa." Safina ta ce, "Ayya, a Najeriya wane state kuke ne ke da iyalinki?" Khadija ta ce, "Kaduna." Safina ta gyaɗa kai ta ce, "Su Jawahir ne suke a Kaduna, mu a Abuja muke." Wayar Safina ce ta fara ringing, ta duba. Miƙewa ta yi ta koma can ƙarshen gadon ta ce, "Bari na amsa kira Khadija." Daga haka ta picking ɗin call ɗin. Murmushi Khadija ta yi ta miƙe don ɗauko musu rigar sanyi. Har ranta ta ji tana son Safina. Ɗaya side ɗin gadon ta tafi ta kwanta bayan ta ajiye ma Safina rigar sanyi ta lumshe ido, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Da asuba bayan sun yi da sallah Safina ta koma ta kwanta. Khadija ta fita zuwa kicin tana tunanin abin da za ta yi na breakfast ta kai masu Khadija. Dankali ne ta yi deciding ta soya da ƙwai, ta dafa musu ruwan shayi don ita iyakar abin da take ci kenan a gidan sai indomie ko shinkafa. Gaba ɗaya cimar ƙasar bai dame ta ba, shi yasa ko siya ba ta yi. Ta fi ga abincin Najeriya. Har ta gama abin da take a kicin Safina bacci take. Ɗaukan Shirin ta yi ta fita daga ɗakin zuwa wani ɗakin, ta yi masa wanka, ta ɗauko uniform ɗin shi. Ta shirya shi ta sa mai kayan sanyi sannan ta ba shi breakfast. Wanka ta yi ta ma kafin ya gama ta shirya cikin abaya ta yafa mayafinsa.
Ganin da sauran lokaci ya sa bata kai musu breakfast ɗin ba, ta tafi kai Shirin makaranta. Tana dawowa ta tarar da Safina a falo, ta ce, "Har kin tashi?" Safina ta ce, "Dr. Ayman ne ya tashe ni, yanzu shi ya zo neman ki." Khadija ta ce, "Nema na kuma?" Safina ta ce, "No, zai fita ne, ya ce zai yi dropping ɗin ɗan uwanki a school. Sai na ce ƙila kin je kai shi ne." Khadija ta ce, "Ayya, ai daga can ma nake. Akwai ruwan zafi a bathroom idan za ki yi wanka." Safina ta miƙe ta ce, "A'a, bari in je can in yi tunda kayana suna can. Dama jira nake ki dawo." Daga haka ta nufi ƙofa. Khadija ta ce, "Shi kenan, amma za ki dawo?" Safina ta yi dariya ta ce, "Eh, zan dawo." Khadija ta ce, "Bar miki breakfast ɗinki a nan kenan." Khadija ta ce, "Da safen nan fa za mu wuce." Ta ce, "Da gaske?" Safina ta ce, "Eh, dama can gidan su Maryam za mu je, mom ɗinmu tana can. An jima da yamma sai mu ɗau hanyar Naija kuma." Khadija ta ce, "Ayya, to shi kenan. Idan na fito daga lectures da yamma ƙila in taho gidan su Maryam sai mu yi sallama." Safina ta ce, "Ba wani ƙila, kawai ku taho ku gaisa da ammanmu, tana can gidan ai. Please ki zo, wallahi ni dai ina son ki fa Khadija. Ina son ki zama ƙawata." Dariya Khadija ta yi ta ce, "To insha Allah zan zo." Daga haka Safina ta wuce. Khadija ta ɗau breakfast da ta yi musu ne a kicin ta kai musu. A hankali ta buɗe ƙofar da ke buɗe ta shiga falon, babu kowa a falon sai AC da ke kunne duk da sanyin garin. A hankali ta durƙusa nan tsakiyar falon ta ajiye abubuwan hannunta tana tunanin shiga ɗaki. Wata zuciyar na ce mata kawai ta yi wucewarta, idan sun fito za su gani. Har za ta miƙe sai ga Khalil ya fito. Ya shigo falon yana kallon ta, daidai nan Safina ta fito daga ɗaki. Ita ma ganin Khadija ta ce, "Yauwa Khadija, na bar wayata a bedroom ɗinki." Khadija ta miƙe da sauri ta ce, "La, to bari in ɗauko miki. Dama zan taho da flask yanzu." Daga haka ta fita. Khalil ya dinga kallon Safina da bata yarda ta kalle shi ba, ta ce, "Ina kwana, doctor?" Ya ce, "Lafiya lau." Juyawa ya wuce bedroom ɗin shi ya zauna kujera yana kallon Jawahir da shigowarta ɗakin kenan. Ita ma atamfa ce a jikinta, ta yafe jikinta da mayafi. Ta yi kyau sosai. A hankali ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau dear. Ina son tambaye ki wani abu, zan iya tambaya?" Tana kallon shi ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Safina na ji kamar ake kiranta ko?" Jawahir na kallonsa ta ce, "Eh, menene?" Ya ce, "Ya kuke da ita please?" Jawahir ta ce, "Cousin ɗita ce. Mahaifiyata ‘yar uwar mahaifinta ne. Me ya faru?" Kallonta ya dinga yi kafin ya ce, "A ina suke?" Ta ce, "Abuja." Ya ce, "Oh sorry, ina tambaya ko? Bayan dad ɗin Safina da ummanku da uncle ɗinki na Legas, akwai wasu kawunan naki da ban sani ba ko antinki? Ta ɓangaren mommy fa nake tambayar ki." Jawahir ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "Dama su biyar ne kawai gun kakanmu. Kawunmu na Legas ne babba, sai abban Safina, sannan kawu Abdul, sai ummata da kuma autarsu, amma ta rasu." Khalil da ke ta kallonta ya ce, "Tun yaushe?" Ta girgiza kai ta ce, "Ni ma ban sani ba, don Umma ta ce min muna yara lokacin. Ko da yaushe tana magana a kanta har yanzu, tana son ta sosai." Khalil na kallonta har lokacin ya ce, "Kuma ta yi aure kafin ta rasu?" Jawahir ta ce, "Gaskiya ban sani ba." Khalil ya dawo kusa da ita ya ce, "Please ki min wani taimako, ki tambayi Umma a kanta." Da mamaki Jawahir ke kallonsa ta ce, "Saboda me?" Ya shafa kansa ya ce, "Ke dai ki tambayar min ita please." Ɗan murmushi ta yi ta ce, "To zan tambayar maka insha Allah." Ya ce, "Yauwa, na gode sosai." Khadija na koma apartment ɗinta ne ta ɗauko wayar Safina da flask na Lipton da ta dafa ta dawo apartment ɗin Dr. Ayman. A lokacin Safina tana falo tana jiranta. Bayan ta karɓi wayar ta ce, "Na gode sosai Khadija, ba za ku shigo ku gaisa da Khadija da Jawahir ba?" Khadija ta yi murmushi ta ce, "To ina zuwa, zan dawo yanzu."
Daga haka ta fita tana shiga apartment ɗinta. Jakar makarantarta kawai ta ɗauka ta bar gidan don ba ta son sake haɗuwa da Khalil. Kamar yadda ta ce ma Safina, suna gama lectures ƙarfe 3 da 'yan mintuna ta tafi gidan su Maryam tunda ta mata alƙawari. Hajiya Mariya ta ji daɗin ganinta, haka mahaifiyarsu Safina. Khadija na ganinta ta gane ta don ita ce suka yi video call kwanaki. Safina ta ce, "Amma kin ganta ko?" Ammi ta yi murmushi ta ce, "Ai kam na ganta. Ya iyayen naki, Khadija?" Khadija ta ce suna lafiya. Amma ta ce, "A Kaduna kuke da zama?" Khadija ta gyaɗa kai ta ce eh. Hajiya Mariya ta ce, "Ina Shirim ɗin, Khadija?" Khadija ta ce yana school, Mommy, shirye-shiryen wucewa airport suke. Khadija dai tana zaune a falo tare da Hajiya Mariya da ammin su Safina. Gaba ɗaya hankalinta ya yi kan Shirim sanin sun tashi, amma ta rasa me yasa. Ta kasa musu sallama ta wuce. Wayarta ne ya ƙara, ta kalli Dija da ke kusa da ita ta ce, "Bari na ɗan fita." Kasa ɗaukar wayar ta yi, duk jikinta ya sanyi, gaba ɗaya ta mance ita yake jira. Ganin zai tsinke ne ta ɗauka, daga ƙarshe ta kai kunne a hankali ta yi masa sallama. Amsawa ya ce, "Yaya dai? Amira, ni kaɗai nake haukata ko?" Da damuwa ta ce, "Ka yi haƙuri barista, ina shirin kiran ka ne na mance, amma ka san me, duk wanda ka ga ya maka kyau wallahi ina so, zaɓinka shi ne nawa." Jin ya yi shiru a hankali ta ce, "Ka yi shiru barista." Ya ce, "To shi kenan." Cewa ta yi ta ce, "Har yanzu fushi kake da ni ko?" Ya ce, "Eh mana." Ta ce, "Amma na ce dai ka yi haƙuri." Ya ce, "Amira, inda ina da amfani a wajenki ba za ki mance da ni ba. Har yanzu ina Dubai saboda ke, kuma kin ce min kin mance." Jikinta ne ya sanyi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Ya ce, "Na yi." Daga haka ya mata sallama ya katse wayar shi. Tana nan tsaye duk bata ji daɗi ba don ta san bata kyauta mishi ba aka shigo gidan da mota. Bin motar ta da kallo har ya fakin ya fito, kallon ta ya dinga yi, sai kuma ya ƙaraso inda take ya ce, "Iman, yaushe kika zo?" Ta ce yanzu. Ya ce, "To ya yi kyau. Ina yini?" Ta ce lafiya ƙalau. Ka ce masu Mommy na tafi, Shirim yana school har yanzu. Ya kalli agogo hannunsa ya ce, "Har yanzu, yanzu fa 4 ta yi." Ta ce na zo sallama da Safina ne. Ya ƙara kallon agogo ya ce, "Okay. To mu je ki ɗauke shi in kai ku gida, dama airport zan kai su." Ta ce a'a, kar ka damu, ka kai su airport ɗin. Daga haka ta juya ta fita a gidan. Tana isa makarantar su Shirim ya samu an zo ta samu an zo an ɗauke shi. Wucewa gida ta yi, tana bedroom ta cire kayanta ta ɗaura towel za ta shiga wanka aka buɗe ƙofar, da sauri ta juya Shirim ya shigo da sallama. Ya zaro ido ya ce, "Anti, yau ma na riga ki dawowa." Ta ce wa ya kawo da wa ya dawo da kai? Ya ce uncle mana. Jawo shi ta yi ta zauna a gefen gado ta ce, Da kuka ka dawo da kuka dawo mai antin da ke gidan ta ce maka?" Ya ce babu abin da ta ce min. Kawai dai ta bani abinci shine yanzu ta ce in zo in cire uniform. Khadija ta taɓa baki ta ce, "Shi uncle ɗin me yake?" Ya buɗe ido ya ce yana ɗaki. Ita kuma taɓa baki ta cire masa uniform ɗin shi ta fara yi mashi wanka. Ta sa ya yi alwala suka fito ta shirya shi sannan ta ce ya yi sallah. Wanka ta shiga ta yi ta fito ita ma ta shirya, Shirim na assignment ɗin shi kan gado. Ita kuma ta ɗau wayarta. Text ta shiga rubuta ma barista na ba da haƙuri, tana gama rubutun ne ta tura mishi. Daidai nan kuma aka danna bell ɗin, ta miƙe ta ɗau gyalenta domin ta je ta ga wa yake dannawa. Khadija na kwance a bedroom ɗinta waya a kunnenta tana sauraron Umma da ke mata magana. Bayan wani lokaci ta turo baki a hankali ta ce, "Umma, ni ce masa na yi kowanne ba ni da zaɓi." Daga ɗaya ɓangaren Umma ta yi murmushi ta ce, "Na san matsalar ki, ke ma kin sani Khadija." Khadija ta girgiza kai a hankali kamar tana ganin ta. Umma ta ce, "Ki kwantar da hankalinki. Na san cewa kina son Khalil.
Amma kuma yanzu ya yi aure kin sani, me yasa har yanzu zuciyarki take yaudararki? Da mamaki Khadija ta dinga sauraron Umma, can dai ta ce, "Umma, ya aka kika san ya yi aure?" Umma ta ce, "Ya zo gidan nan ranar Asabar ya gaya min a kan auren shi." Khadija ta ja hawaye ya taho mata ta kasa cewa komai. Umma ta ce, "Ke da bakinki kika ce masa barista, to don me kuma ba za ki kwantar da hankalinki ba don ke da baristan ba? Khalil mutum ne mai mutunci, ina tunanin barista Aliyu dama kuma shi ne wanda ya fi dacewa da ke. Kuma Khalil daga aure ai ba zai fara zancen yin wani auren ba, ke ma kin sani. Khadija, ni a matsayina na mahaifiya nake gaya miki ki kwantar da hankalinki ki ba barista dama, ba za ki yi nadama ba. Idan kuma kin ga Khalil ɗin ne ke zuciyarki to sai ki tanadi kalaman da za ki gaya wa barista saboda ya daina wannan wahalar da kuma ɗawainiya." Hawaye yana sauko mata cikin sanyi ta ce, "Ni ai ban ce ban yarda da barista ba Umma. Matarsa ce ni gaba ɗaya tsoro take bani. Lokacin a clinic da Sudais bai da lafiya, ban gaya miki cewa ta kira ni ba ta zazzage ni akan na fita daga sabgar mijinta." Sakin baki Umma ta yi ta ce, "Eh lallai Khadija, da alamar rako mata kika yi. Ita kishiyar za ki fara tsoro tun baki shiga gidan ba. Ita kishiyar Khadija." Turo baki ta yi ta ce, "Umma, ni ba tsoronta nake ba. Kawai dai tashin hankali ne ba na so." Umma ta ce, "To ai ba gida ɗaya za ku zauna ba." Khadija sai shiru ba ta ce komai ba. Cikin kwantar da hankali Umma ta ce, "Ki yi ta addu'a ‘yata, Allah ya maki zaɓi mafi alkhairi." A hankali Khadija ta ce, "Amin." Umma ta ce, "Sannan kuma abu na ƙarshe da zan gaya miki shine, ke a tunaninki saboda kawai barista Aliyu ya taimake ki a rayuwa kike son auren shi don ki biya shi abin da ya miki, to gaskiya in dai wannan ne kina kuskure, kuma in dai don haka za ki aure shi kin cuce shi kuma kin cuci kanki in dai haka kika amince da auren shi." Hawaye Khadija ya dinga yi sosai, duk jikinta ya sanyi. Cike da ƙarfin hali ta ce, "Umma, ba haka ba ne." Umma ta ce, "Kin tabbatar da hakan ne?" Tana gyaɗa kai da ƙyar ta ce, "Eh Umma." Umma ta ce, "To shi kenan, na yi farin ciki. Ki ci gaba da addu'a kawai. Sannan ki tabbata yanzu za ki kira shi ki ce mishi ga wanda kika fi so a akwatunan." Khadija na share idonta ne ta yi ƙasa da murya ta ce, "Wanda kika ce ya fi ko?" Umma ta ce, "Eh." A hankali ta ce, "To bari na kira shi yanzu, na gode Umma ta." Umma ta ce, "Welcome dear, Shirim ya yi bacci ko?" Kai ta gyaɗa ta ce, "Eh ya yi, amma kamar yana son yin mura fa Umma, saboda muryar shi gaba ɗaya ta canja." Umma ta ce, "Wannan kuma ke kika sani. Saboda na san halinki, tsakaninki da matar Khalil mutunci ne, kada ki yi amfani da cewa kina son mijinta ki dinga ɗaure mata fuska. Na san ba hankali ne ya ishe ki ba." Turo baki Khadija ta yi ta ce, "Umma, ni dama mun kusa ma hutu in taho gida abuna, ina ruwana da su." Umma ta ce, "Khalil dai ba abin wulaƙanci ba ne a gunki. Ko da ba ku daɗe da sanin juna ba, amma ko da yaushe yana taimakon ki a rayuwa. Kuma duk da ya san ke wace ce ya nuna yana son ki, yana son kuma yaranki. Amma na ga dai kamar duk da haka kina saurin mance alkhairi Khadija. Dubi fa mahaifiyar Aliyu, ba don na yi da gaske ba, ita ma ba raga mata za ki yi ba." Jikin Khadija ne ya sanyi sosai. Khadija ta ce, "Sai da safe." Daga haka ta katse wayarta. Khadija ta lamo a kan gado can ta buɗe idonta a hankali ta shiga kiran barista a sanyaye. Bayan sun gaisa a hankali barista ta ce, "Barista, ka fara bacci ne?" Ya ce, "No, ina wani aiki ne. Yaya kike?" Ta ce, "Lafiya ƙalau. Na zaɓa ne barista." Ya ɗan buɗe ido ya ce, "Da gaske?" Tana murmushi ta ce, "Eh." Ya ce, "To wanne kika zaɓa?" Ta langabar da kai ta ce, "Ka hau WhatsApp nuna maka yanzu."
Ya ce okay. Daga haka ya katse wayar bayan ta nuna mishi akwatin da take so ne. Ta yi masa text ɗin sai da safe, daga haka ta kwanta, nan da nan bacci ya ɗauke ta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.